الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, Wisal Hausa TV, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, muna gabatar da shiri ne wanda muka sanya masa take, wato tarkashin harshe. In ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna cikin gabatar da nau'i na tarkashin harshe wanda ya shafi shirka ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda muna cikin gaba ta biyar, wanda yake nuna wato mutum ya aibanta Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko ya zagi Allah, ko kuma ya faɗi, ya yi izgilanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala ko da addininsa ko ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan mun yi bayanin cewa duka yana cikin abubuwan da suke fitar da mutum daga musulunci. Allah ya tsare mu. Har yanzu daga cikin wato maganganu da mutum yake aikata, yake furtawa da suke nuna cewa ya kafirta ko kuma suke nuna cewa ya yi shirka, shine mutum ya ce wato Allah Maɗaukakin Sarki bai wajabta sallah a kanmu ba, wanda mun fara bayani a kansa lokaci ya mana halinsa ko kuma muka je hutun rabin lokaci. Saboda haka duk wanda ya ce sallah bata wajaba a kanmu ba, to wannan shi ma yana cikin hatsari, ya kafirta. Matukar musulmi ne, ya rayu cikin musulmai, amma kuma ya zo yana cewa sallah bata wajaba a kanmu ba, to wannan da ijma'in malamai da ijma'in musulmai ya kafirta. Za a nemi ya tuba. Idan ya tuba shikenan, Allah zai karɓi tubarsa insha Allah. In kuma ya ƙi yin tuba, to za a kashe shi. Wanda yake da ikon kashe shi kuma shine shugaba. Za a kai shi kotun musulunci, a yanke masa hukuncin kisa, a kashe shi, wato haddi na ridda. Ko kuma mutum ya ce zakka ba wajibi ba ne a kanmu, wato ya ce zakka ba wajibi ba ne a kan mutane, wannan shi ma yana daga cikin abun da yake fitar da mutum daga musulunci. Ko kuma ya ce azumin watan Ramadan ba wajibi ba ne a kan mutane, ko kuma ya ce aikin haji tare da iko, amma ya ce aikin haji ba wajibi ba ne a kan mutane. Wannan irin wa'annan maganganu duka kafurci ne, suna iya fitar da mutum daga musulunci. Za a nemi ya tuba. Idan ya tuba shi kenan. In kuma bai tuba ba, to za a kashe shi. Wanda kuma yake da ikon kashe shi, kamar yadda muka ambata a baya, shine shugaba na musulmai. Wannan shine gaba na biyar kenan daga cikin nau'uka na wato shirka da suke faruwa ta hanyar harshe. Abu na ƙarshe na nau'uka na shirka da suke faruwa a harshe shine mutum ya siffanta 'yan adam da siffa wacce take ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ɗauki siffan da Allah ya taƙaita da ita, ya siffanta wani ɗan adam da wannan siffa ɗin. Kamar me? Kamar ya ce wa wani ɗan adam, ya ce masa ai wannan ba a haife shi ba kuma bai haifa ba, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Kamar yadda 'yan haƙiƙa, wayannan kafurai ne, mujrimai ne, kaji suna cewa wai Ibrahim Inyas cewa ai shi ba haife shi ba kuma bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Haka zaka ji mawaƙinsu yana yi, lam yalid wa lam yulad, wa iyazu billah. Wannan baya buƙatar ma kana kawo ka tsaya kana karanta masa ayoyi da hadisai da suke nuna ƙaryan wannan mujrimi. Saboda me? Shi Sheikh Ibrahim Inyas kowa ya san ga iyayensa, ga sunansa, ga sunan mahaifinsa, an san iyayensa. Shin iyayensa ƙarya suka yi da suka ce sun haife shi? Bayan mutuwansa ga 'ya'yansa, 'ya'yansa suna raye, jikokinsa suna raye, amma ka ce ba haifa ba kuma ba haife shi ba, wa iyazu billah. Ka ɗauki siffa ta Allah Subhanahu wa Ta'ala kana danganta wani, wannan kafirci ne babba. Matukar mutum bai tuba ba, ya doge akan wannan, to idan ya mutu Allah Maɗaukakin Sarki ba zai yafe masa ba. Saboda me? Ya haɗa Allah da wani, ya ɗauki siffa ta Allah Subhanahu wa Ta'ala ya siffanta wani ɗan adam da wannan siffa ɗin, wa iyazu billah. Wa'annan 'yan haƙiƙa fa sai an yi taka tsantsan da su. Mutane ne wa'anda kafurai ne na asali, original, wa'anda suke aibanta Allah Subhanahu wa Ta'ala, suke nuna wai komai ma Allah ne. To idan komai ma Allah ne kenan, suna nuna cewa babu wanda za a bautawa kenan. Saboda haka dole ne mutane su tashi su yaƙi wayannan mutane ɗin. Aibanta Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda muka yi bayani a baya, kafirci ne.
Ka ɗauki siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala kana siffanta wani, wannan ma kafirci ne. Allah ya tsare mu. Wannan su ne kaɗan daga cikin wato nau'uka na kafirci ko na shirka wa'inda suke faruwa sanadiyan harshe. Idan zan ɗan koma baya, na manta ban ambaci wato bambancin tsakanin shirka babba da shirka ƙarama ba. Saboda a baya mun yi bayanin cewa shirka babba ita ce take fitar da mutum daga musulunci. Ko kuma in ce mun yi bayanin cewa shirka ta kasu gida biyu, akwai shirka babba, akwai shirka ƙarama. To menene bambanci tsakanin shirka ƙarama da shirka babba? Mun yi ishara cewa ita shirka babba tana fitar da mutum daga musulunci, shirka ƙarama ita kuma ba ta fitarwa daga musulunci, amma takan iya kasancewa wasila ce zuwa ga babbar shirka. Malamai sun ambaci waɗansu wato bambance-bambance na tsakanin babbar shirka da ƙaramar shirka. Yana da kyau mu ambace su ko da a taƙaice ne. Abu na farko, kamar yadda muka ambata, ita ashirkul akbar yukhriju al-insan wato min al-islam, yana fitar da mutum daga musulunci. Matukar mutum ya aikata shirka babba, to wannan ya fita daga musulunci, wa iyazu billah. Amma ita shirka karama ba ta fitar da mutum daga musulunci, amma takan iya zama wasila ce zuwa ga shirka babba. Saboda haka sai mutum ya kiyaye. Abu na biyu da yake nuna bambancin karamar shirka da babbar shirka shine wato ita babbar shirka, wanda duk yake aikata babbar shirka idan ya mutu bai tuba ba, to zai dawwama a cikin wuta. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah ce wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida, ko wa man yushrik billahi faqad harrama alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar. Allah ya ce wa man yushrik billah, duk wanda ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, to faqad harrama alaihi aljanna, hakika Allah Maɗaukakin sarki ya haramta masa shiga aljanna. Allah ya haramta masa shiga aljanna. Allah zai nesanta shi daga aljanna. Idan aka ce an haramta mutum shiga aljanna fa, me sakamakonsa? Ba sai an gaya maka ba, sakamakonsa shine wuta. Allah ya tsare mu. Faqad harrama alaihi aljanna wa ma'awahu nar. Allah ya ce to makomansa kuma shine wuta. Wa ma lizzalimina min ansar, wato su azzalumai ba su da wani mataimaki wanda zai taimaka musu. Babu zaluncin da ya fi wato shirka. Wa malin zalimina anan, azzalimin su ne masu zalunci. Zaluncin da suka yi shine sun ɗauki haƙƙin Allah subhanahu wata'ala sun ba wa wani ɗan adam. Zalunci shine ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wa wani. To kaga mutum ya ɗauki wani nau'i na ibada da ya cancanci a karkatar da shi ga Allah subhanahu wata'ala, ya ɗauke shi ya yi wa wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala, wannan shine zalunci babba. Inna shirka la zulmul azim, shirka zalunci ne babba mai girman gaske. Saboda haka duk wanda ya mutu yana mai shirka, to Allah Maɗaukakin sarki zai dawwamar da shi a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Wal asghar, shi kuma ita kuma shirka wacce take karama, la yukhlidu sahibahu fin nar inda khalaha, shi mai aikata shirka karama ba zai dawwama a cikin wuta ba in ya shige ta. Allah zai masa azaba gwargwadon girman zunubinsa. Matukar shirkar ba ta kai shi ga babbar shirka ba, in ta tsaya a karamar shirka, Allah zai yi masa azaba gwargwadon zunubinsa in ya shiga wuta. Daga ƙarshe a fitar da shi daga wuta a sashi aljanna. Kamar yadda Allah yake cewa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, ga wanda ya so kuma Allah ga wanda Allah ya so yakan iya wato yafe masa ma ya shigar da shi aljanna. In kuma Allah bai ga dama ba, zai masa azaba gwargwadon zunubinsa, daga ƙarshe a fitar da shi a sashi a cikin gidan aljanna. Allah ya tsare mu. A bambanci na uku shine ashirkul akbar yuhbitu jami'al a'mal. Ita babbar shirka tana ruguza dukkan ayyuka. Shirka babba tana ruguje dukkan ayyuka. Saboda me? Allah dalili akan haka shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk.
Allah yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana, yana gaya masa cewa haƙiƙa wa laqad uhiya ilaika, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladina min qablika, da kuma wayanda suka gabace ka, la in ashrakta, cewa fa idan kai shirka, in ka fa yi shirka fa, la yahbatanna amaluk, wato ayyukanka za su ruguje. Allah ya san manzonsa ba zai masa shirka ba, amma kuma yake gaya masa wannan. Wannan gargaɗi ne ga al'ummarsa, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana yi wa manzonsa gargaɗi cewa idan fa ya shirka fa to ayyukansa gaba ɗaya za su ruguje. Tunda an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gargaɗi akan shirka, to waninsa min babi aula a masa gargaɗi ga shirka. Kada ka ruɗu da yawan ayyukanka. Idan ka yi shirka, shirka babba, komin ƙanƙantar wannan shirka ɗin takan rurruguje wannan ayyukan da kake kai komin yawansu. Allah ba zai yafe wa wanda yake shirka ba. Saboda haka dole ne mutum ya kiyaye shirka, ya zamanto yana tuba kuma idan ya yi kuskuren aikata wani aiki da ya shafi shirka. Saboda haka mutum ya kiyaye shirka, kada ka rudu da yawan ayyukanka. Matuƙar akwai shirka a ayyukanka, aikin banza mutum yake yi. Saboda shirka, ita shirka kamar ruwan batir ne. Yanzu ka ɗibo kaya ka sa su a akwati, sai ka ɗebo bokiti na ruwan batir ko galon na ruwan batir, sai ka bulbula wa kayan ka rufe. Ya kayan nan za su kasance? Wannan ruwan batir ɗin zai ƙona wayannan kayan ne. To haka shirka idan ta shiga cikin ayyuka, komin kyawun ayyukan, shirkan nan za ta ƙone wayannan ayyukan gaba ɗaya, za ta ruguza su. Allah tsare mu. Saboda haka a kiyaye shirka babba. Wa shirkul asghar la yuhbitu jami'al a'mal. Sai dai ita ƙaramar shirka, ita kuma ba ta ruguje ayyuka baki ɗaya. Abin da yake ruguje ayyuka shine riya. Idan mutum ya yi riya, ya aikata aiki domin mutane su yabe shi, aikin da ya kamata ya aikata shi don Allah domin ya samu lada, sai ya yi don neman yabon mutane, Allah babu ruwan shi da wannan aiki ɗin. Ana aghna shuraka'i an shirk. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bamu labari cewa Allah ya ce shi ya fi wadatuwa da wato ga masu haɗa shi da wani a cikin bauta. Allah babu ruwan shi da shirka. Aikinka idan ka yi ka haɗa Allah da wani, Allah babu ruwan shi da wannan aiki ɗin. Duk wanda ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, wato ya yi aiki domin mutane su yabe shi, to Allah babu ruwan shi da wannan aiki ɗin. Abu na huɗu shine ashirkul akbar yubihu dama wal mal. Duk wanda ya aikata shirka babba ya fita daga musulunci. To idan ya fita daga musulunci kuma, to jininsa ya halatta, matuƙar bai tuba ba. Dukiyarsa ta halatta musulmai su ɗebe ta, shi shugaba na musulmai ya ƙwace dukiyarsa ta zamanto ganima ga musulmai. Ita ƙaramar shirka, amma ita ƙaramar shirka ba haka ba ne. Ita ba ta sanya wato jinin mutum ya halatta, kuma ba ta halatta dukiyansa. Abu na biyar kuma shine na ƙarshe da zan ambata a cikin bambancin tsakanin ƙaramar shirka da babbar shirka. Ita babbar shirka yujibul adawa baina sahibihi wa bainal mu'minin. Ita idan aka samu shirka babba ga mutum, to wannan yana hukunta wato musulmai su kyamace shi, ya zamanto suna gaba da shi, baya halatta su so shi. Saboda Allah ya haramta wa muminai su so wanda ba musulmi ba, wanda ba mumini ba. Kamar yadda Allah ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Kada ku riki Yahudawa da Nasara su zamanto wato mabijibintan al'amuranku. Kama yadda Allah yake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Yace ba za ka samu waɗansu mutane ba yu'minuna billah, suna masu imani da Allah, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, da ran tashin alkiyama, yuwadduna man hadda Allah, suna son wanda yake saba Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ka samu wannan ba ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walau kanu aba'ahum aw ikhwanahum, har zuwa ƙarshen aya. Saboda haka duk wanda ya aikata babbar shirka, to wannan yana hukunta a kyamace shi, muminai su yi gaba da shi, su kyamace shi.
Fala yajuzu lil mu'minina muwalatuhu, mu'minai baya halatta gare su su so shi, walau kana aqrabu qaribin, ko da sun kasance wato yan uwansu ne na kusa kusa. Amma shirkul asghar, amma ita karamar shirka, la yamna'u muwalatu mutlakan, baya wato hana a so su, za a iya son su, to sai dai wato za a iya so mai wannan shirka din, amma abun da ya fi shine kuma a yi ƙoƙari a gargaɗe shi, a nuna masa hatsarin shirkan nan da yake aikata ta ƙaramar shirka, a masa nasiha gwargwadon iko. Idan wato mutum shugaba ne yana da iko, to ya hana da ƙarfin gwamnati, kamar yadda hadisi ya zo yake nuna mana matakai na hana munkari. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa man ra'a minkum munkar falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga wani ana aikata barna to ya abun nan ya hana aikata barnan da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, idan kuma ba zai iya hanawa da hannu ba to ya hana da harshensa. Wannan aiki na malamai ne, su yi nasiha, su gargaɗi mutane, su nuna musu hatsarin aikata wannan abun da suke aikatawa ɗin. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, idan kuma ba zai iya hanawa da harshensa ba to yayi ƙoƙari ya hana zuciyansa aikata wannan aiki ɗin. Wa zalika adhaful iman. Saboda haka shirka ƙarama yana da kyau a ƙaurace mata, saboda takan iya zama wato wasila ce da take kai mutum zuwa ga babbar shirka. Allah ya tsare mu. Saboda haka shirka mutum ya ƙoƙari ya guje mata. Insha Allahu a darasi na gaba za mu zo mu yi bayani akan hatsarin shirka ga ɗan adam. Za mu yi bayani mu kawo dalilai da suke nuna hatsarin shirka ga ɗan adam insha Allahu ta'ala. Za mu dakata a nan. Abun da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, abun da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya kare mu daga shirka, Allah ya kare harsunanmu daga shirka, ya kuma kyautata ayyukanmu, ya sanya harshenmu ya zamanto wato gaba ce da za ta kai mu zuwa ga gidan aljanna. Allah kuma ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لسانك حصانك إن صنته صانك، لسانك حصانك إن صنته صانك. أمسك عليك هذا يا أخيا، أمسك عليك هذا كي ننجو سويا. لسانك حصانك.